Police station.
Malam, me babana ya muku kuka riƙe shi?
Ba wani abu yayi ba. Idan kun zo police station za ku ji.
Kamar yaya? Ya za ku kama min baba ku rufe ku ce min wai? Umma, ashe duk neman baba da muke muna ta bulayin neman shi, ashe yana hannun 'yan sandan nan sun riƙe shi.
Bawan Allah, me ya muku kuka tsare shi?
Hajiya, ba wani abu yayi ba. Idan kun zo police station za ku ji duk abin da ya faru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai Allah.
Salamu alaikum. Hafsa, sannu ko? Zauna ba. Hafsa, na ga tun da kika shigo kamar biki saki jikinki ba. So nake ki saki jikinki. Ki ji kamar a gaban ummanki kike. Kin ji ko? Kin san ni yanzu babban matsala ta a rayuwa rashin haihuwa. Amma da lokacin da na ga yaro sai in ji kamar ni na haife shi. In ji ina ƙaunar shi. Ko kina da abin da kike buƙata a kawo miki wanda zaki amfani da shi?
A'a Umma, duk abin da zan buƙata na zo da shi a cikin jakana.
Ki ce tafi da gidanka kika yi kenan. To shi kenan, ba matsala. Ni yanzu zan koma kicin, zan je in ci gaba da aiki. Idan kin huta ke ma zuwa anjima kin samu nutsuwa, ki same ni a kicin ɗin. Saboda kin ga aikin girki yana ɗaya daga cikin ayyukan da kika zo yi a nan gida.
To Umma, insha Allah zan zo.
Hafsa.
Na'am.
Na yi matuƙar jin daɗi da kika kira ni da suna Umma. Ki ci gaba da kira na da suna Umma, kin ji? Kar ki ce min Hajiya.
To.
Komai daren daɗewa, sirri yana fashewa.
Amma me yasa na kira ta da Umma? Wai shin ita ta haife ni? Ko dai tana da alaƙa da wannan hoton?
Za a yi ta tunawa.
Me zai hana in nuna mata wannan hoton domin in san ko tana da alaƙa da ni?
Faɗe da jiyo.
Kai, ba yanzu ba, da sauran lokaci. To wai ma wannan wani irin akasi ne? Duk yadda aka yi akwai abin da Allah yake nufi. Shi ya
Haba baby na, ki kwantar da hankalinki. Ai tun da na gaya miki ba abin da zai hana kuɗinki ba za su fito ba. Ba dole lallaɓa ki ba? Ai dole lallaɓa ki kamar ƙwai, kamar ɗanyen ƙwai. Kwantar da hankalinki. Ina ofis. Wallahi, kuma da za ki zo gaskiya ni da kin taimaka min wallahi. Yawwa, to sai kin zo. My love, I love you too. Kai.
Wa'adi mutuwa ne, to rabo samu ne lokaci.
Zainab! Zainab!
Malam, lafiya?
Kamar ya lafiya, ni ne fa Anas mijinki.
Haba malam, ya ban san ka ba, ban san ka ba, ban taba ganin ka ba. Kawai ka zo ka dinga kira na da matanka.
Rabin jiki na nakewa, abin da rai ya rasawa shi ke saka a takewa.
Ina so ki kaddara cewa haɗuwarku da wannan yaron a supermarket tamkar mafarki ne. Mafarkin ma wanda ba zai taɓa tabbata ba.
Shikenan ni rayuwata a mafarki za ta ƙare?
Rayuwarki ba zai ƙare a mafarki ba. Ai babu wani abu wanda yake madawwami. Muddin za ki bi sharaɗoɗi da alƙawuran da muka gindaya a tsakaninmu da ke, farin ciki mara yankewa zai iya samun ki.
Ba zan taɓa samun farin cikin da na samu ba a baya. Ina son na ga 'yata yau, kuma yanzu ya za a yi?
Ganin 'yarki a yau ba zai yiwu ba, saboda mun yi alkawari da ke a sati sau uku rak za ki ganta: Litinin, Laraba da kuma Juma'a. Yau mana Asabar. Saboda haka ya zama wajibi ki bari sai ranar Litinin. A halin da ake ciki yanzu, zan shiga in kama ruwa saboda ina so in je in kwanta in huta. Idan akwai wani abu da kike da buƙata, to ki gaya min domin in sa a kawo miki.
Me ya faru a police station?
Kin san shari'a ba a yin shi da mahaukaci. Ba zai sake yin furucin shi mijinki ba ne, ballantana ya ƙara ganinki. A haka zai ƙare rayuwarsa a gidan mahaukata.
Rabin jiki na nakewa, abin da rai ya rasawa shi ke saka a takewa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To yanzu Umma, menene abin yi?
Asiya, ina ganin ku zauna a gida. Ke Walida, ki je ki karɓo muku koko. Sai ku kurɓa, ni zan je wurin baban naku.
A'a, Umma, ki je ke kaɗai kuma? Ai ki jira na je na karɓo kokon. In ya so duk mu kurɓa, sai mu je mu ga halin da baba yake ciki.
Walida, ba zan iya cin komai ba. Babanku yana cikin wannan halin, wani irin abinci zan iya ci? Ku dai ku karɓo ku samu ku kurɓa da ga ɗan uwanku na a ɗaki yana bacci. Ni zan je.
Umma, da kin yi haƙuri mun bi ki, saboda ni ma wallahi ina so in ga baban, ga halin da yake ciki yanzu.
Umma, dan Allah ki yi haƙuri ki amince na bi ki, na ga halin da baba yake ciki.
To yanzu idan kun bi ni, gidan fa babu kowa. Wa za a bari a gidan? Ga ɗan uwanku yana bacci.
Umma, dan Allah.
Dan Allah ki amince mu bi ki.
Amir, ka tashi?
Akwai Allah, Allah yana nan. Akwai Allah, komai akwai Allah.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum Allah ina gajiya.
salam. Allah taimaki barista. Barka da gida, al'amura.
Bismillah, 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 bismillah. Malam, me ke tafe da kai?
Sunana Anas Abdallah. Ni kafinta ne, kuma a Yola nake cikin jihar Adamawa. Sana'ata ce ta kawo ni garin nan. Wani abokina ne ya gayyato ni garin nan domin na taya shi wata kwangila da ya samu. Na zo ne gare ka domin ka taimaka min saboda Allah. Ba ni da abin da zan iya biyan ka da shi, face ɗan abin da ba a rasa ba. Ni mai ƙaramin ƙarfi ne.
Malam Anas Abdallah,
Irin taimako kake so in ma?
Kimanin shekaru 6 baya, na kai matata a asibitin Rahama da ke cikin garin Yola. Ranki daɗe, ake ciki, ta haihu ne?
Ba ta haihu ba, akwai ɗan matsala kaɗan. Likita ya ce ka samo mata kayan marmari ta ci kafin yana buƙatar ta yi zirga.
Subhanallah, kar dai ba za ta iya haihuwa da kanta ba.
A'a, ba haka ba ne. Kan jaririn ne ya yi sama, ana so ya sauko ƙasa. Yi sauri ka je ka samo mata lemu da ayaba.
Shikenan matsala?
Eh, shikenan.
Ranki daɗe. Ya mai
Da sauƙi.
Tun ɗazu na aika da lemu da ayaban, amma na je gida na dawo.
Ai yanzu ba buƙatar su saboda ta haihu.
Alhamdulillah. Me ta samu?
Ta sami 'ya mace.
Alhamdulillah. Zan iya shiga in ganta?
Eh, in ka shiga ɗakin da yake kallon ka kai haka.
Okay. Babu inda ba a duba ba a cikin asibitin, amma babu ita, babu jaririn da ta haifa. Sai da na shafa sati 2 ina neman matata Zainab a birni da ƙauyukan garinmu, amma ko ɗuriyar ta ban ji ba. Ban sake sa ta a idanuna ba sai jiya a garin nan zan shiga Rufai da Yogurt. Ita kuma ta fito daga ciki za ta shiga mota, direba na janta. Ne mata magana ta ce bata sanni ba. Komai nata irin na matata ne sak. Ina da shaida, zan nuna maka.
To me ya faru bayan ta ce bata san ka ba?
Na bi ta har gidanta, mai gadi ya tare mu, har ma muka yi kokowa. Daga nan aka yi police station ni da shi. Da mai gidansa ya zo ya shiga wajen DPO suka gana, sai ya tafiyarsa.
Daga nan kuma sai me ya faru?
DPO ya kira ni cikin ofis ɗinsa.
Malam Anas, wannan kes ɗin naka yana da matuƙar rikitarwa saboda abu ne kamar almara kamar mafarki. Ni gaskiya shawarar da zan baka, Alhaji Umar mashahurin attajiri ne a ƙasan nan gaba ɗaya, domin ba za ka taɓa nasara a kan shi ba in dai a ɓangaren shari'a ne, saboda bambancinka da shi kamar bambancin sama da ƙasa ne. Abin da nake so da kai shine ka je ka yi ta addu'a. Idan ma matarka ta samu losing memory ne, to Allah ya dawo mata da shi, domin wannan ce kaɗai hujjar da za ta iya dawo ma da matarka, ta faɗa da bakinta cewar kai ne mijinta. Amma idan ka ce za ka yi rigima da Alhaji Umar Maidala, rayuwanka za ta ƙare a cikin baƙin ciki ne kawai da wahalar banza. Don yanzu ma umarni ya mana mu kai ka asibitin mahaukata a baka satifiket na mahaukaci ne kai. To tausayinka na ji, saboda na ji a raina kana rigima ne akan gaskiyarka.
Tabbas da ka san Alhaji Umar Maidala, da baka yadda ka samu saɓani da shi ba. Mutane ne irin wanda in suka cuce ka sai dai ka masa Allah ya isa. Da ni lauyansa ne, yanzu haka maganar da nake gaya ma, ni kaina ina bin sa bashin kuɗaɗe da suka kai darajar naira miliyan 10. Duk da cewar ni lauya ne, sai haƙura na yi, na daina tambayar sa duk da ina da shaida.
Sai dai ita shari'a makauniya ce, ba ta ji, ba ta gani. In dai za a tsaya a yi shari'ar gaskiya da gaskiya, kuma akwai ƙwararan hujjoji, in dai matarka ce ba tasa ba, za ka iya karɓar kayanka. Kana da kuɗin da za ka iya shari'a da Alhaji Umar Maidala?
Haba barista, tun farko na gaya maka ni talaka ne, ba ni da kuɗin da zan iya shari'a da wannan mutumin.
To ni kaina irin shawarar da DPO ya baka, ni ma irin ta dan ƙara ɗora ta a kai. Kawai ka je ka ta addu'a, in dai mata Alhaji Umar ba matarsa ba ne, Allah zai dawo ma da abunka. Sai dai kawai a yi a samu jinkiri.
Komai daren daɗewa, sirri yana fashewa, abinda an kai ajewa a nesa zai ta matsowa, da za a yi ta tunawa, ido ya dinga ganewa, abin faɗe da jiyowa da su mutum ya yi.
Tabbas wannan duniya in dai kana cikinta, abin al'ajabi ba zai taɓa ƙarewa ba. Wai shin tsakanin Alhaji Umar Maidala da wannan yaron, waye mijin gaskiya a ciki?
Wa alaikum salam.
Morning, sir.
Morning. Michael.
Yes, sir.
Waya Sadi bai dawo daga inda aka aike shi bane gidan wannan ɗan dakon?
Allah ya taimake ka, bai dawo ba.
Wai ku ba ku tambaye shi ya kun samu wani bayani daga wajen shi bane?
An kai daɗe, har yanzu babu wani bayani.
Michael, kuna jira sai ya ga dama zai muku bayani? Kai ba za ka tuhumar yadda za mu samu bayanai a hannunsa ba?
Allah ya taimake ka, ka san mutanen yanzu ne sai a hankali.
Ba Michael. Sai ka ce yaron ɗan sanda? Hanyoyin da za ka tuhume shi ya baka bayanin da ya kamata ya maka, ni zan koya ma? Ya kamata ku bi duk hanyar da za ku bi ya muku bayanin da zai muku. Michael, wannan aikin kuna ɗaukan shi fa ƙaramin aiki, ba fa ƙaramin kes bane ba fa. Dan ba wanda zai taɓa fa sha'awa in bari, ina gaya maka. Yanzu ya kuke ciki da shi? Idan shi Sadin ya dawo, ka gaya mai ina son ganin shi.
Okay, sir.
Ka fa gaya mai ina son ganin shi.
Ba matsala, sir. Allah ya taimake ka. Allah ya ƙaro kwaɗo.
Ai, ba shi da amfani irin wannan. Ba zan bar wannan kes ɗin ba. Ina lallaɓa yarinya, wani ɗan iska kawai ya zo ya tayar mata da hankali. Me amfanin kakina?
Wa'adi mutuwa ne, to rabo samu ne, lokaci sa'i ne.
Salamu alaikum.
Anti, ni fa ba na son ganin matan nan, duk lokacin da na zo sai ta tsayar min da wasa na.
Kul Anisa, kan na ƙara jin ki faɗi wannan kalmar, mahaifiyarki ce fa. Je ki gaishe ta.
Saboda ni zan gaishe ta alhalin da bata damu da ni ba? Me misa bata riƙe ni a gidanta ba? Ta bar ni a gidan nan ni kaɗai. Ke ce kaɗai ke kula da ni, ke ce uwata ba ita ba.
Anisa, uwa uwa ce, ki dinga faɗa mata magana mai daɗi, kin ji ko? Rana ina zuwa. Zainab, haƙuri zaki yi. Yarinya ce Anisa. Ba za ta fahimce ki yanzu ba, sai ta mallaki hankalin kanta.
Amma kin san da abin da ta faɗa ai gaskiya ne. Duk ɗan da ka haifa in dai babu shakuwa a tsakanin ku, to baka cika mahaifin shi ba. Ban san cin ta ba, ban san shan ta ba, ban shayar da ita ba. Ban ci kashinta da fitsarinta ba. Anisa ba ta taɓa sanin daɗin uwa ba. Ya za a yi ta so ni ta ƙaunace ni? Wallahi da wannan rayuwar da nake yanzu gara ma a ci bana numfashi a doron ƙasa.
A'a Zainab, yanzu fa a cikin daula kike. Kina wasa da kuɗi tamkar kashin su kike yi. Idan kika yi haƙuri, nan da zuwa wasu shekaru, ke da aiki za ku yi rayuwa mai daɗi.
Na riga na rasa rayuwa mai daɗi wacce har abada ba zan ƙara samun kamar ta ba. Kuɗi, wadata ko daula ba su ne farin ciki ba. Komai talaucin mutum, in dai yana da kwanciyar hankali, to yana da nutsuwa. Na rasa tawa nutsuwa, ban san ranar da za ta dawo ba. Asiya, ki taimake ni, ki fitar da ni daga cikin wannan ƙangin bala'in da muke ciki ni da 'yata.
Abin da yake tambaya yanzu daidai yake da kisa kina buƙatar in baki rayuwata. Ke ma kin san ba zan iya yin haka ba. Ki haƙuri kawai, sai an jima.
Shikenan. Tun daga ɗan uwan naku ma ya taso. Dama saboda shi ne ba na son ku tafi. Sai mu tafi gaba ɗaya. Amma mu fara biya ta gidan Ma'u mai koko, sai ku ɗan sha abin da ya sawwaka, sai mu tafi. Haba Asiya, kin manta cewa jiya da daddare da ƙyar muka lallaɓa Amir yayi bacci, bai ci komai ba fa. Kuma yanzu mu sake tafiya, ba mu san sanda za mu dawo ba. In ku manya ne, ai shi yaro ne. Dan ma yana da haƙuri. Tashi mu je.
Wata rana kwamo ne, wata ran ba mu ba ne ba. In ka ɗaukan kawa ne, wata ran ba kai ba ne ba. Kin zabuwa a gaza ne, ba zanen yaudarawa. Komai kar kai mugunta, duniya ba gurin zama ba. Kar ka yo rainin waninka, baiwa ta sa za ka duba. Wa karramna yin. Bani Adamu ba da wai ba, kowa da jarrabarsa tabbas, wani tasa ba za a so ba.
Gaskiyar magana, abin da yake damun Hajiya Binta yana buƙatar ku je asibiti a mata gwaje-gwaje. Ni tafiya ta kama ni, zan je Bauchi, amma gobe zan dawo insha Allah. Wannan ita ce takardar gwaje-gwaje da za a yi mata. Sai ku je asibiti na a yi mata duk gwajin da ya kamata. Duk na rubuta irin gwajin da ya kamata a yi mata. In ya so idan na dawo sai ku kawo min takardar, sai mu ga me ya kamata a yi. Wannan shine ina ga abin da ya kamata.
Ba matsala, dakta. Insha Allah za a yi abin da ka ce a yi Allah da na gode.
To Hajiya. To mun gode ko?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. To madalla, madalla.
Na gode.
To Allah ya ƙara sauƙi.
Yawwa. To a sauka lafiya. Na gode.
Madalla, madalla. Aha.
Get up, my friend. Kai bawan Allah. Kalle ni nan. Bawan Allah. In za ka suma ka farfado, ba za mu taɓa daina dukanka ba sai ka gaya mana gaskiya.
Kaga malam, ka taimaki kanka, ka taimake mu, ka gaya mana gaskiya. Idan kuma ba haka ba za mu daina tambayar ka ba.
Me kuke so ce muku da? Na ba da. Ni ba barawo ba ne. Ni ba barawo ba ne, kuna ta
Kaga malam.
Ba mu ba ne ba, in ka ɗaukan kawa ne, wata ran ba kai ba ne ba. Kin zabuwa.
Wai baby na, kin shigo ofis ranki a ɓace. Abin da baki saba ba, me yake faruwa ne?
Ka fi kowa sanin abin da yake faruwa. Wai yanzu a ce kamar ni ina budurwar DPO, Wai a ce ka kasa kwatan min haƙina? To wallahi idan baka ɗauka mataki akan abin da yake faruwan nan ba, ba za ka sake kira na in ɗauka ba.
A'a, baby na, kake min haka. Kar ki min haka. Ke kin san a tsaye nake akan wannan abin naki, amma dole ne duk hanyar da zan bi in kwato miki yancin ki in riƙa taka tsantsan saboda kada doka ni ma ta yi aiki a kaina. Yanzu duk ki aje wannan, ki kwantar da hankalinki. Ya labarin fitar tamun anjima da daddare?
Fita. Ai wallahi bari ka jin gaya maka, idan har wani baka ɗauka mataki akan wannan abin da yake faruwa ba, sai na yanke alaƙar da take tsakanina da kai.
Kai, ni ko ba na son kike wannan katobarar zancen. Za ki sa ciwon zuciya ya kama ni ba. Ga cin gam tauna.
Kai, amma fa abincin nan yayi ƙanshi da yawa. To Allah ya sa ƙanshin da yake haka ya sa yi daɗi a baki haka kuma.
Anya ko Umma, sai kin ɗanɗana dai kin ji.
Zan ci, amma ba yanzu ba, kin san sai mai gidan ya dawo. Zan ci, zan kuma ji abin da zan ji a baki na ai. Yauwa, idan kin shiga kicin ɗin nan, ki buɗe cikin firij, akwai kifi, ki ɗauke shi, na san yayi ƙanƙara yanzu, ki fito da shi ki zuba mishi ruwa. Ki nemi kayan ƙanshi, farfesu nake so a yi da shi.
To Umma, zan yi.
Yauwa Hafsa ya albarka. Allah Ubangiji ya nuna min ranar aurenki.
Amin.
To wai me yasa na ce Allah ya nuna min ranar aurenta ma? Me dalilin da yasa nake son yarinyar nan da yawa ne? Allah sarki, ina ma a ce 'yan nan 'yar ciki na ce. Yarinya da kin ga gata ranar aurenki. Da an yi abin da ba a taɓa yi ba.
Baban Asiya, ne ka zama haka?
Inna lillahi wa inna ilaihi. Boss! Kai, hayane me kuke yi? Ke ba a gaya miki cewar mijinki ɓarawo ba ne ba? Daga yarinya ya ta bashi aiki ya ɗauke mata kuɗi daga yin dako har naira 25,000 saboda ɗan iska ne? Muna ta ƙoƙari akan ku, amma in iska da kun ga tudun aljihun mutum sai kun san da kuka zari kuɗi a nasa. Kai, idan sun zo da kuɗin nan, ga ta nan, ku ba ta kuɗin ta ku sallami kes ɗin nan. Idan kuma babu kuɗi, ku mai da shi inda yake aje. Ke hajiya, za mu aje mijinki. Idan babu kuɗin nan za mu tura shi kotu. Wannan akan kuɗin nan ba abin da zai hana shi ba zai je gidan gyaran hali ba. Zan je headquarter, an kira ni.
Okay sir.
Eh? Sai na dawo. Ke sun baki tafi.
Ai wallahi ko kukan jini za ku yi a gurin nan, babu inda zai je har sai ya biya ni kuɗi na.
Ke ko yarinya, dan Allah mai bawan Allah nan ya miki kika jefa shi a cikin bala'i?
Antina, don girman Allah, ki haƙuri ki sa a saki babanmu. Wallahi babanmu ba barawo ba ne ba.
Ai wallahi in kika ƙara ce min anti sai na dalla miki mari wallahi. Babu inda zai je.
Asiya, ku kwantar da hankalinku. Babanku ba ɓarawo ba ne. Babu jinin sata a jikina. Ƙaddara takan hau kowa. Insha Allah sai ya yi mana.
Ku daina kuka. Kun ji ko?
Kin gane? Ku yi haƙuri ku je gida. In kun zo da kuɗin za a sake shi. Kina ji?
Ku je, Allah zai fitar da mu. Allah zai kawo mana mafita. Akwai Allah, ku je. Mama Walida, ku je. Asiya, ku je. Ku je, ku je, ja ɗaya biyu suka tafi, ku koma gida. Ku koma gida.
Aka zane ba zanen yaudarawa, komai karkai mugunta, duniya ba gurin zama ba. Karka yi rainin waninka, baiwa ta sa za ka duba. Wa karramna in ji Allah, bani Adamu ba da wai ba, kowa da jarraba. Wani tasa ba za a so ba, kowa da ƙaddararsa tabbas, wata ƙaddarar ba kaɗan ba. Tunani in yi gushewa, hankali ke tallafowa, damuwa ta yi tokarewa, komai ya yi tsayawa. To akwai Allah yana nan. Akwai Allah, Allah yana nan. Akwai Allah. Komai akwai Allah a ciki. Duniya ta ɗau rikici, ba taimakon juna a ciki.